Jama'a, Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, kuma barkanmu da sake saduwa a cikin shirin Ciwon Idaniya, shirin da yake kawo muku zafafan karatun littattafanmu na Hausa, ta inda zai faɗakar da ku, nishaɗantar da ku, gami da wa'azantar da ku masu sauraro. Sunana Shukura. A wannan lokaci da muke ciki, muna ɗauke da ƙayataccen littafin nan mai suna Ni da Mijina, wanda yake zuwar muku a duk ranar Litinin, wallafar Maryam Muktar. Sunana Shukura, wadda ni ce zan ja shirin a halin yanzu.
Masu sauraro, idan ba ku manta ba, a satin da ya gabata mun tsaya ne a inda Sultana ta yi dariya tare da cewa, "Ai ba ma yanzu zan dawo ba, amma zan zo bikin naki nan da 2 days." Mina ta ce, "Sultana, anya kuwa kina nufin Habib shi ya yadda ki ƙara wani zaman?" Sultana ta ce, "Mina, ai bana neman yadda Habib. Please mu daina wannan maganar." A nan ne muka tsaya, yanzu kuwa za mu ci gaba. Sallama suka yi, kowa ya kashe wayan. Sultana bayan ta yi sallar magariba ta shigo bedroom ɗin Aimana. Aimana tana zaune, da alama waya take. Ganin Sultana yasa ta kashe tare da cewa, "Sultana." Sultana tana daga tsaye ta ce, "On Thursday za mu je Abuja bikin Mina. Idan za ki je ki shirya mu je." Aimana ta ce, "Okay, amma daga can ba za ki dawo ba." Sultana wani kallo ta yi mata tare da yin hanyar fita. Habib kuwa yana zaune a falo. Asra na kicin, da alama aiki take. Habib wayan shi ta yi ringing. Yana dubawa ya ga Zee ce. Picking yayi. Zee ta ce, "Habib, ya kake? Ya Asra?" Habib cikin jin daɗi ya ce, "Lafiya lau, sister." Zee ta ce, "Sultana ta dawo kuwa?" Habib ya ce, "Bata dawo ba." Zee ta ce, "Ka kira ta kuma?" Ya ce, "A'a, ban kira ta ba, kuma ba zan kira ta ba." Zee ta ce, "To, saboda me?" Habib ya ce, "Sister, ai ta san daidai, me hujjar ta na zama? Ai ta san tana da aure, kuma ba sai na ce mata ta dawo ba. Sultana tana sane take yin ko me take so, so ni ba zan kira ta ba na ce ta dawo." Zee ta ce, "Habib, na san halin ka fa, kar ka bari miskilancin ka yayi tasiri akan Sultana, saboda kana da Asra yanzu." Habib ya ce, "Sister, please mu daina maganar ta. Sultana duk sanda ta ga damar dawowa, tana iya dawowa, so ki rabu da ita." A haka suka rabu, yana ajiye wayan yayi shiru, Sultana kawai yake mamakin ta. Haɗe rai yayi, hakan yayi daidai da shigowar Asra. Ganin shi haka yasa ta zauna a kusa da shi. Hannun shi ta riƙe, ya dago yana kallon ta. Asra ta ce, "Baby, me ya damuwarka?" Habib ya yi murmushi tare da cewa, "Ba komai baby, kar ki damu." Asra ta ɗan yi smiling tare da cewa, "Habib, ba na son ganin ka cikin damuwa. Ka fitar da duk mai son kawo maka damuwa cikin rayuwarka." Habib idanuwan shi ya ƙura mata tare da cewa, "Asra, kina ganin ban yi laifi ba idan na rabu da duk wanda yake kawo damuwa cikin rayuwata?" Asra ta ce, "Habib, ai ba laifi ba ne. Duk wanda zai sa damuwa a ranka to ya zama maƙiyinka." Habib ya yi murmushi wanda yake masifar ƙara mishi kyau da kwarjini ya ce, "To Asra, zan yi tunani." Sultana washe gari tana ta shirin zuwa biki. Tana zaune a falo tare da Aimana, wayar ta ya ringing. Mina ce. Sultana ta picking tare da cewa, "Hello Mina." Mina da yanayinta ya canza ta ce, "Sultana, kar fa ku zo, an ƙara wa bikin kwanaki." Sultana ta ce, "Lafiya kuwa Mina?" Mina ta ce, "Lafiya lau, wallahi iyayen shi ne suka nemi a ƙara." Sultana ta yi mata addu'a fatan alkhairi, suka yi sallama. Sultana ta faɗa wa Aimana, nan suka yi ta jimami. Washe garin gurin ƙarfe 9 Daddy ya aiko ma da Sultana babbar mota mai tsadar gaske. Murna take yi sosai, Aimana ma tana ta nata murna. Godiya suka buga aka yi ma Daddy. Nan ya ce, "Sultana, sirikinki ya bigo min ɗazu, ya ce wai ki koma Abuja." Sultana ƙirjinta ya buga ta ce, "Daddy, yaushe ya kira ka?" Daddy ya ce, "Jiya da daddare." Sultana ta yi shiru. Daddy ya ce, "To kin ga dai har sun kira, don haka ki shirya gobe ki koma." Daddy kashe wayar yayi, Sultana kuwa idanuwanta ya ciko da hawaye, da gudu ta yi hanyar ciki, tana shiga bedroom ta fada tana kuka, wayanta ne ya shiga yin ringing. Ta yi picking, cikin sautin kuka ta ce, "Hello." Muryar Zee ta ji tana cewa, "Sultana." Sultana ta gane wace ce, daurewa ta yi ta ce, "Yaya Zee, ina kwana?" Zee ta ce, "Sultana, saƙon Abba ya same ki kenan, tunda har na ji kina kuka." Sultana ta ce, "Yaya Zee, ya aka yi Abba ya san ina gida?" Zee ta ce, "Ni na gaya mishi, saboda na ga kina so ki zaɓi rabuwa da Habib." Sultana ta yi shiru. Zee ta ce, "Sultana, zaman gida ba shi ne abin da ya dace da ke ba. Ko so kike a fara kiranki da bazawara ne? Kin san dai idan kuka rabu da Habib abin da za a ce miki kenan." Sultana ta ce, "Yaya Zee, zan koma Kuma na gode. Sallama suka yi, Sultana tana ajiye wayar ta ƙara sakin sabon kuka. Habib kuwa bayan sallar magariba zai ta yi mishi text tana gaya mishi gobe Sultana za ta dawo. Habib mamaki yake, to me yasa za ta dawo kuma? Ya san zai ta yi wani abu. Kiran zai yi tana gani amma ta ƙi picking. Cikin ranta ta ce, idan ta zo ka kore ta. Habib kwana yayi yana mamaki. Sultana kuwa ko baccin kirki bata yi ba, haɗa kayanta ta yi tas. Washe gari around 10 ta shirya cikin brown lace, ta yi kyau kamar ba gobe. Shape ɗinta ya fito sosai. Jikinta har wani yellow yake yi. Ta shirya tas, ta yi sallama da Momi ta waya. Aimana kuwa sai hutu ya ƙare za ta dawo. Direba aka bata ya tuƙa ta cikin babbar sabuwar motarta, hanyar Abuja suka ɗauka. Habib bai sanar da Asra ba, ya dai sa ido ya ga da gaske za ta dawo ɗin. Zai je ta yi ma Sultana text ɗin new unguwar da suka canza da address ɗin gidan. Ita dai mamaki ya kama ta, amma bata yi zaton komai ba. Suka ci gaba da tafiya. 11:30 Habib na zaune tare da Asra, motar Sultana ta shigo gate ɗin gidan. Parking aka yi, ta fito da kuɗi ta bama direba ɗin ya hau mota ya koma. Ɗaya daga cikin masu aikin ta sa suka shigar da kayanta ciki. Habib akwati ya ga an shigo da shi, ya san na Sultana ne. Har ya fuska ya Asra ta ce, "Kayan waye ya shigo da su?" Yaron ya ce, "Wata ce ta sa na shigo da su." Ƙarar tafiyar Sultana ya sa suka maida kallon su ƙofa. Shigowa ta Habib ya ɗaga kai yana mata wani irin kallo. Wani irin kyau ta yi mishi, yadda ya ganta bai yi zaton zai ganta ba. Sultana kallo ta bi su da shi, Asra kuwa sai yanzu ta gane wace ce ita saboda kallon da Habib yake mata. Habib miƙewa yayi zai yi sama, Sultana ta ce, "Habib, ni fa ban gane tsarin gidan nan ba." Habib ya tsaya, juyowa ya ce, "Ga side ɗinki," ya mata nuni da shi. Sultana ta ce, "Kana nufin gida ɗaya muke?" Habib ya ce, "Idan bai miki ba, kina iya bin zaɓinki." Ya faɗi tare da juyawa ya hau sama. Sultana ranta ba ƙaramin ɓaci ya yi ba. Hanyar side ɗin ta yi, ta hau step ta shige ciki. Nan ta bar kayanta a falo. Asra bin su da ido ta yi. Kai tsaye wurin Habib ta shiga, yana zaune ya yi shiru. Asra ta zauna tare da cewa, "Ko baka gaya min wace ce ba, na san ita ce Sultana." Asra ta ƙara da cewa, "Kar ka bari damuwa ta shiga ranka, kar ka manta kana da ni, don haka ba zan taɓa bari wata ta saka ka damuwa ba. Ni na yi maka alƙawarin zama lafiya da ita, sai ita ce ban san da wani tsari ta zo ba." Habib ya nisa tare da cewa, "Asra, na gode, 'cause duk time ɗin da na shiga damuwa kina da maganar da zaki yi min na ji daɗi. Kuma insha Allahu za ku zauna lafiya. Ba zan yarda kowa ya lalata min gida ba. An jima zan zauna da ku ke da ita." Asra murmushi ta yi tare da cewa, "Soon zan gama lunch, yanzu na san time ɗin sallah ya kusa." Habib ya ce, "Asra, da kowace mace yadda kike da zuciya mai kyau haka take, da maza ba su taɓa ƙarin aure ba." Asra ta ce, "Na gode, baby." Sultana kuwa kan gado ta hauren ta a ɓace, bedroom ɗin ta bi da kallo, komai nata aka saka mata, kuma ya yi matuƙar kyau. Miƙewa ta yi ta buɗe wurin kaya, ta ga akwai kayanta a ciki, an tsara mata komai. Kayan jikinta ta cire ta saka marasa nauyi. Toilet ta shiga ta yi alwala, time na idarwa ta yi sallah, gado ta hau ta fara bacci. Habib kuwa yana dining, shi da Asra suna lunch, fuskar shi babu walwala ko kaɗan. Asra ta lura amma bata ce komai ba. Kallon shi ta yi ta ce, "Habib, na ga yanzu Sultana ta iso, ba za ta samu damar yin abinci ba. So na aje mata abinci da drinks." Habib ya ce, "Asra, ki ɗauke, ba za ta ci ba." Asra ta ce, "Saboda me?" Habib ya yi murmushin takaici tare da cewa, "Ba ta cin abinci mai nauyi sosai." Asra ta haɗe rai. Habib ya ɗago yana kallon ta, ganin ta ɓata fuska ya ce, "Asra, kar ki damu, Allah ya baki ladan niyyar da kika yi." Murmushi ta tare da cewa, "Amin." Suna gamawa bacci suka je su ma suka yi. Wurin 4 an gama sallar la'asar, Habib ya yi wanka ya fita. Asra kuwa falo ta dawo ta zauna shiru. Ko da wasa bata ga wucewar Sultana ba, kuma ga kayanta a gurin da ta bari. Har aka yi magariba bata fito ba. Bayan sallah ne Habib ya dawo, Asra na falo ya tadda ita. Zama yayi tare da cewa, "Ina Sultana?" Asra ta ce, "Ai tun time ɗin da ta shigo kana nan bata sake fitowa ba." Habib miƙewa ya shiga side ɗinta. Tana zaune akan sofa tana karanta wani English novel. Turo ƙofar yayi tana zaune, kallon ta yayi tare da cewa, "Ki zo ƙasa, ina son ganin ki." Bai jira amsar ta ba ya fita. Sultana haɗe fuska ta yi ta sauko, suna zaune shi da Asra a kujera ɗaya. Zama ta yi nesa da su ba tare da ta ce komai ba. Habib ne ya ce, "Sultana." Ɗago ido ta yi suka haɗa ido. Wani mahaukacin kyau ta yi mishi, ji yake kamar ya rungume ta. Ɗauke kai ya sannan ya ce, "Magana za mu yi a kan tsarin gidan nan. Sultana, ba na son wata rigima ta shigo tsakaninki da Asra. Kowacce ta kama kanta. Sannan batun abinci, kowace za ta na yin abincinta. Rabon kwana kuma, ni ba zan bi kowace bedroom ɗinta ba. Ga side ɗina a tsakiyar ku.
Duk ranar da kike da aiki, za ki kwana a bedroom ɗina. Kowacce za ta yi 2 days tana yi, kuma duk wanda take da aiki, ranar abincin da zan ci yana kanta. To kun ji abin da na yanke, hakan yayi?" Ya faɗi tare da kallon Asra. Asra ta ce, "Yayi mana, duk abin da ka yanke ni ya min." Sultana kuwa bata ce komai ba, ta miƙe ta nufi kicin ɗinta. Ya yi ƙura kaɗan da yake kowa da kicin ɗin shi. Ganin babu komai a freezer, fitowa ta yi ta hau sama, duk suna zaune. Ordering fruit ta yi. Bayan wasu 3 minutes aka yi knocking ƙofa. Habib ya miƙe ya buɗe. Mai aikin gidan ya miƙo leda tare da cewa, "Sir, gashi, wai a bama Sultana." Habib ya ce, "Wa ya kawo?" Yaron ya ce, "Wani ne." Habib ya duba ya ga fruit ne. Sama ya nufa, Sultana tana kwance ta yi shiru. Habib ya shigo tare da cewa, "Sultana, wai za ki sa a kawo miki wannan fruit ɗin?" Sultana ta ɗago tare da cewa, "Kamar ya?" Habib da ran shi ya yi mugun ɓaci ya ce, "Kin san me nake nufi?" Sultana shiru ta yi, bata ce komai ba. Komawa ta yi ta kwanta, Habib kuwa ya fita da fruit ɗin masu aiki ya bama.
Sultana kuwa kwanciya da ta yi daga haka bacci ya ɗauke ta. Habib duk daren ranar bai yi bacci mai daɗi ba saboda tunanin Sultana ya hana shi. Washe gari Habib ƙarfe 7 ya fita aiki. Asra sai da ta tabbatar ya yi breakfast, duk da ta ga baya cikin yanayin walwala. Yana fita ta koma ta kwanta ita ma. 10 Asra ta farka. Wanka dai ta sauko babban falo ta zauna. Shiru Sultana kamar ba ta gidan, baccinta kawai take yi har 1:30, sai time ɗin ta buɗe ido. Wanka ta yi ta shirya cikin riga da skirt ta fito falo. Asra na zaune, Sultana ko kallon inda take bata yi ba.
Kicin ta shiga, ta ga har yanzu ba a kawo mata komai ba na kayan abinci. Ganin yadda ya yi ƙura kicin ɗin ya sa ta fara aikin gyara, sai da ta yi mishi tatas ta goge ko'ina. Fitowa ta yi saboda yadda ta gaji, ga yunwa tana ji. Bedroom ta koma ta zauna tana jiran ta ga ko Habib zai aiko a kawo mata kayan abinci. Shiru har 4 ya yi. Wanka ta yi cikin riga da skirt na lace wanda ya yi mata kyau sosai. Tana shirin fitowa ta ga alert. Daddy ne ya turo mata kuɗin school fees da wanda za ta yi amfani da shi. Kuɗi masu yawa. Kira shi ta yi tana mishi godiya. Tana gamawa ta ɗauko mayafi tare da ɗaukar key ɗin mota. Fitowa ta yi, Asra na ganin ta fita a around 6, Habib ya dawo. Ana ta kiran sallar magariba, wanka ya yi, ya je ya yi sallah ya dawo falo. Asra ce ta zo tare da zama kusa da shi tana faɗin, "Baby, yau na yi missing ɗinka sosai." Habib ya yi murmushi tare da kwantar da kai a ƙirjinta yana cewa, "Sorry, I hope kina lafiya." Ta daga kai alamar eh. Habib ya ce, "Me kika dafa min?" Ta ce, "Tuwo miyar agushi." Murmushi ya yi, shigowar Sultana ya sa suka ɗago kai. Haɗa ido suka yi da Sultana. Ita kuwa ganin Asra kwance a ƙirjin shi ya sa idanuwanta ya jawur. Habib ya lura da abin da take kallo saboda kishinta ya fito a fuska. Hanyar wucewa ta yi, Habib ya ce, "Dakata." Tsayawa ta yi cak ba tare da ta jiyo ba. Habib ya ce, "Ina kika je?" Muryarta na rawa ta ce, "Restaurant." Habib maimaita sunan yayi. Sai time ɗin ya tuna bai sa an kawo mata komai ba. Dafe kai yayi. Ita kuma ta yi tafiyarta. Tana shiga kan gado ta faɗa tana kuka. Wani zafi take ji cikin ranta. Gashi idanuwanta yana ƙara gano mata wata mace tare da mijinta. Tana kwance tana aikin kuka nan Habib ya shigo. Kallonta kawai yake don ya san kukan me take. Jin kamar akwai mutum a kusa da ita yasa ta ɗago kai. Ganin Habib ne yasa ta haɗe rai tare da cewa, "Lafiya dai?" Habib ya matso kusa da ita ya zauna. Hannunta ya kama. Sultana duk jikinta ya ɗauki rawa. Ɗago idanuwa ta tana kallon shi. Habib ya ce, "Jikinki rawa yake yi, Sultana. Kukan me kike yi?" Sultana shiru ta yi bata ce mishi komai ba. Jawo ta jikin shi yayi ya kwantar da kanta a jikin shi yana cewa, "Stop crying, haba matar Habib." Wannan sunan da ya kira ta da shi wani daɗi ta ji, saboda har cikin zuciyarta ta ji daɗi. Habib ya sa hannu yana shafar fuskarta. Sultana kuwa ajiyar zuciya kawai take yi. Ya ɗago da fuskarta suka haɗa ido. Wani mugun kyau ta ga yayi mata, musamman da yayi murmushi. Sultana ta ƙara kwantar da kanta a ƙirjin shi. Rufe idanuwa ta yi, ai kuwa ta ƙara ganin sanda Asra ke kwance a jikin shi, yasa ta yi saurin ture shi tare da miƙewa.
Habib kallo ya bi ta da shi. Sultana ta ce, "Habib, please ka je kawai." Habib ya ce, "Sultana, kina cutar da ni, kina kuma cutar da kanki." Sultana ta ce, "Please ka je na ce, ni ba na cutar da kaina, kai ne kake cutar da ni." Habib ya ce, "Saboda na yi aure?" Sultana, ba zan kai kaina ga halaka ba. Me na rasa a duniya? Sultana, mene a jikina wanda ba kya so kike gudu kamar dodo? Sultana, auren soyayya muka yi fa. Maƙiyinki kawai zaki aura, ki mishi abin da kika yi min. Kar ki manta, yau watan mu 7 da ke, amma ban kusance ki ba. Kin hana ni kanki. Me na miki? Sultana, an ce miki ina da cuta a jikina ne? Sultana ta ce, "Habib, da ka bar maganar nan, dan bana jin akwai ranar da zan sadaukar da jikina a gurinka. Tun da ka yi aure, ka je kawai."
Ta yi maka duk abin da kake so. Habib ya ce, "Idan ita ta yi min duk abin da nake so, ke fa waye zai miki?" Ta ɗago idanuwa tana kallon shi tare da cewa, "Ni kar ka damu da ni, don ban damu ba." Habib ya ce, "Sultana, ƙarya kike, ƙarya kike ki ce min baki da feelings. Ke ma mutum ce kuma mace kamar kowa, sai dai girman kanki ya hana ki." Sultana wani mahaukacin kallo ta watsa mishi tare da cewa, "Na ji ina da girman kai, ai yanzu ka auri wadda ba ta da girman kai, so kar ka damu da duk halin da nake ciki, ka je ka ji da matarka, ita ne take buƙatar kulawarka." Juyawa ta yi ta fita, Habib ya juya ya shiga bedroom ɗin Asra tana kwance. Ganin shi yasa ta miƙe tsaye, zama ya dafe kai. Asra ta ce, "Habib, lafiya?" Shiru yayi, ta miƙe tsaye ta zo kusa da shi, hannu ta kai akan fuskar shi tana shafawa tare da cewa, "Habib, Sultana ce ko?" Yayi ajiyar zuciya tare da cewa, "Asra, kar ki damu, ki je ki kwanta ki huta, dare ya fara yi." Ya faɗi tare da miƙewa ya shiga toilet. Asra tana zaune har ya fito, yau ta kasa gane kan Habib. Miƙewa ta yi tare da shan gaban shi ta ce, "Habib, please ka gaya min damuwarka, insha Allah zan sama maka mafita." Habib kallon ta yi sosai, cikin ran shi ya san tabbas Asra ba ta rasa komai ba da mace ke buƙata ba, amma ya san Sultana ta fita komai. Yadda yake ji a jikinsa idan ya ga Sultana baya ji a tattare da Asra. Murmushi ya kama hannunta, zama suka yi, ya kalle ta tare da cewa, "Asra, me yasa kika damu da ni haka?" Ta ce, "Habib, saboda ina son ka." Murmushi ya har sai da dimple ɗin shi ya lotsa ya ce, "Asra, ina son ki nima." Asra ta kwantar da kanta bisa faɗaɗɗen ƙirjin shi tare da cewa, "Habib, idan ka yi murmushi wallahi baka san yadda nake ji ba, bana son wata ta janye min hankalinka." Hannu ya sa yana shafa kanta. Sultana ce ta faɗo mishi a rai, ya rasa me yake yi mata. Shi dai ya san duk macen duniya za ta iya zama da shi saboda baya cutar da kowa. Me yasa? Me ya rasa? Kyau ko kuwa nasaba? Kallon Asra ya ce, "Asra, please, yanzu kina ganin akwai macen da za ta ce ban yi mata ba?" Asra tashi ta yi zaune tare da cewa, "Habib, ni ko bana zato wallahi. Duk wadda ta ce ba ta son ka sai dai in tana da wani abu a rai." Habib dariya ya yi sosai tare da cewa, "To Asra, ai kin san kowa da abin da yake so. Ni na san akwai wanda ban yi mata ba." Asra ta ce, "Amma ba dan ka rasa komai ba ne na kyawu, don kuwa kyau babu wani Bahaushe da zai nuna maka." Habib shiru ya yi. Asra ta ce, "Please ka daina wannan zaton. Allah Habib, duk wanda ta ce ba ta son ka ƙarya ne." Ya buɗe baki zai yi magana wayan shi ya ƙara. Da alamar message ne ya shigo. Hajiya ce ta yi masa message tana cewa gobe ƙannenta za su zo biki, za su sauka a nan. Habib yana gama duba wayan ya kalli Asra ya ce, "Su anti Uwani za su zo gobe." Asra ta ce, "Masha Allah, to Allah ya kawo su lafiya." Habib ya ce, "To sai ki yi shirin abinci gobe." Asra ta ce, "To ai ba ni nake da aiki ba, Sultana ce." Shiru ya juya ya saka kayan bacci. Kallon Asra ya tare da cewa, "Baby, please ki yi min tea." "To," ta ce tare da juyawa ta fita. Zama yana danna wayar Dr. Tahir. Picking yayi, Habib ya ce, "Tahir, Tahir, I need your help." Tahir ya ce, "Habib, are you okay?"
Masu sauraro, duka-duka abin da ya sauwaka kenan a cikin shirin namu na yau mai suna Ciwon Idaniya. Sai kuma mako mai zuwa idan Allah ya kai mu za ku ji mu da ci gaban shirin. Ku huta lafiya.